Aziza, wai shin me yasa ba kya son farin ciki na?
Ai ni ba na buƙatar na ga farin cikin ka. Saboda idan na ga farin cikin ka, ni kuma baƙin ciki yake sa ni. Wallahi, wallahi Allah ba zan taɓa son ka ba. Ko da za a ɗauko, za a haƙa ka aka bari a ce shine ƙarshen su kalmar da zan faɗa maka ina son ka, wallahi ba zan faɗa ba. Maye kawai. Ka na ce lalle sai na so ka, to wallahi ko mutuwa za ka yi, ba zan taɓa son ka ba. Kuma aure kama in baka ma sake ni ba, wallahi sai na yi sanadiyar ɗaukewar numfashinka.
Dakata Aziza, kin zo inda zan taka. Dukkan maganganun da kika faɗa bai firgita ni ba. Sakamakon koda na mutu ta sanadiyyar ki. Hakika kuma koda na mutu zan shiga cikin jerin tarihin masoyan kamar irin su Laila Majnun, Romeo and Juliet. Abin da ya ɓata min rai da kika faɗa, kalmar saki, maimakon ina guje miki ƙarshen mahaliccin ki. Aziza, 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 ki dubi irin son da nake miki. Ki tausaya wa rayuwata, Aziza.
Kaga mayan, dakata, saboda tsabar bana ƙaunar ka, sunan ma da kake ambata bai yi daidai da bai yi daɗi ma a bakin ka ba. Na fa gaya maka, wallahi, wallahi ko za ka mutu sai ka sake ni.
Sunanki Aziza, ko da kina nan ko da ba kya nan, in na faɗi sunan yakan sama min waraka a cikin zuciyata. Sunanki daɗi, musamman ma kuma in ke in kina zaune na furta miki. Ba zan taɓa daina son ki ba.
Kuma gashi na tsane ka. Na tsane ka, wai me yasa ba za ka gane ba? Kullum ƙwaƙwalwarka a doɗe take. Na ce ba na son ka. Dole ne sai na so. Wallahi Allah sai ka sake ni. Ka gama, ni yanzu ƙara komawa zan yi inda na ba aure.
Aziza! Aziza!